أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين كانوا صوت المستضعفين في وجه الجبارين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. In mun duba wannan aya, Allah subhanahu wata'ala ya mana umarni da mai abubuwa guda uku wanda duka ya zo da ma'anan amr, ya zo da ma'anar fi'il amr, wato ittiqa da kuma mai ibtiga da kuma jihad. Wato mu yi jihadi, kuma mu yi riƙo, sannan kuma mu ji tsoron Allah, mu yi riƙo da mai igiyar Allah, sannan mu yi jihadi a hanyar Allah. In an ce jihadi, malamai suna faɗa me ma'anar jihadi. Za a ce jihadi shine tsarkake rai, mutum ya tsarkake kanshi, shine me mutum ya nisanci munanan ɗabi'u, sannan kuma ya kusanci kyawawan ɗabi'u, ya bi Allah da kyau, shine jihadi. Sannan menene ma'anar taƙawa? Taƙawa shine tsoron Allah, kiyaye duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya umurta, ka nisanci abin da Allah ya haramta, kuma ka aikata abin da Allah ya ce ka yi. To amma mun koma kan menene wasila. To a nan za a ga wasu su ce wasila kaza ne, wasu su ce wasila kaza ne. Na'am, duka ma'anonin da ake ba ma wasila, a ce sallah, kyakkyawan ɗabi'a da sauransu, to duka bai kore shine ma'ana ɗin na wasila. To amma me akwai ma'ana guda ɗaya wanda ya zama mutane an musu hijabi a kan shi na meye ma'anan wasila. Inda Allah subhanahu wataala ya ce wabtagu ilayhi wasila, mu riƙi wasila zuwa ga Allah. Kalman wasila a lugga yana nufin kaman ɗariƙa, ko kuma mu ce a lugga Laraba suke cewa kaman hablum muttasilu bainaka wa bainallah, wato igiya wanda yake riskar yake tsakaninka da Allah subhanahu wataala, wanda zai riskar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine ma'anan wasila. Misali, in mutum zai je Kaduna, sai ya hau zai je Kaduna daga Kano, in ya hau mota, wannan motar ita ce wasilansa zuwa Kaduna. An fahimta? To don haka ma'anan wasila kenan. To abin da za mu duba, to menene wannan wasila da Allah subhanahu wataala ya mana umarni mu riƙe? To sai mu koma me cikin Alƙur'ani, sannan mu koma cikin hadisan manzon Allah domin mu san menene ma'anan wannan wasila din. Ma'anan wasila muka ce me? Shine tariqa. Shine Allah subhanahu wataala Qur'ani yake cewa wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an ghadaqa. Wato da za mu tsaye akan tariqa, sai ce Allah subhanahu wataala la asqainakum ma'an ghadaqa. Wato mu nan aro ne, wato Allah zai azurta mu arziki mara yankewa. Shine ma'anan Allah zai shayar da mu ruwa mara yankewa, ma'ana Allah zai azurta mu. Sannan mun koma menene muka ce wasila? Hablum muttasil, igiya. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wato mu riƙe igiyar Allah gaba ɗaya mu kama raba. To mun ɗau ma'anan wannan tariqa din, ma'anan wasila, ma'anan habl, duka za mu ga abu ɗaya ne wanda Allah subhanahu wataala yake magana akai. To amma menene wa'innan wanda abin da za mu riƙe din? Misi menene wannan hablu ɗin da za mu riƙe? Me wa'innan wasila ɗin? Menene wannan ɗariƙa ɗin? To shine manzon Allah subhanahu wataala a wajen shi ne shine mai fassara Alƙur'ani. Shi a wajen shi za mu ji me ma'anan ɗariƙa. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Uyunu Akhbar Rida daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa al-a'immatu min wildil Husaini, man ata'ahu faqad ata Allah wa man asahu faqad asa Allah azza wa jalla, humul urwatul wusqa wal wasilatu ila azza wa jalla subhanahu ila Allah azza wa jalla. Wato su ne wasila zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga me nan ya ɗauko ma'anan a'imma. Su waye a'imman nan? Su ne wanda manzon Allah ya ce mu bi su. Shine imamai 12, na farkon su Imamu Ali, na ƙarshen su Imamu Mahadi. Kamar yadda Imam Ali yake cewa a Mizanul Hikma, yake cewa ana hablullahi matin wa urwatul wusqa, ni ne hablullahi matin wa urwatul lahi wusqa, kuma ni ne abu riƙo na Allah subhanahu wataala wanda bai yankewa. Dan haka kaga a nan ya bayyana mana su wane ne wannan wasila din da hadisi daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'immatu min waldil Husaini, a'imma daga ya'yan Husaini su ne mai wasila, su ne wasilatu ila Allah subhanahu wataala, shine su ne wasila zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma su ne wannan wa atasimu bi hablillahi jami'a, su ne hablillahi da hadisi. Manzon Allah yake cewa inni tarikum fikum saqalain, sai ya ce hablullahi kitabullah hablullahi al-mamdud, wato littafin Allah, igiyar Allah miƙaƙƙa, minas sama'i ila al-ard, wa ahla baiti, da iyalan gidana. Kaga da ahlul baiti da kuma Alqur'ani su ne mai hablullahi mati.
Su ne wayannan igiyan Allah subhanahu wata'ala wanda in mutum ya riƙe shi to ba zai taɓa gatsewa ba. Su ne mai safinatun naja, wanda duk wannan bayani su ne wa'inda da yawan mutane da yawa sai ya shiga musu duhu akan menene ibtigal wasila. Su ne wasila ahlul bait, yayin Annabi Muhammad. Manzo Allah yake cewa wani hadisi: man ahabba an yarkaba safinatan naja wa yastamsika bil urwatil wusqa wa ya'tasima bihablillahi matin, sai ya ce falyuwali aliyan ba'di wal yu'adi aduwahu wal ya'tamma bi al'immatul huda min wuldihi. Wato wanda yake so ya hau safinan naja, wato jirgi wanda jirgin tsira, kuma ya yi wa yastamsika bil urwatil wusqa, sannan ya yi riƙo da me hanyar Allah wanda bai gatsewa, sannan me wa ya atasima bi hablillahi jami'a, sannan kuma ya yi riƙo da igiyar Allah mai ƙaƙƙa wata ba ta gatsewa. Sai ya ce falwali aliyan ba'adi, to ya bi Aliyu ba'adi, bayana, a bayana ya bi Imamu Ali alaihi salam. Sai ya ce wala immatul hudat, da kuma imman shari'a, min wuldihi, daga ƴaƴan Ali bin Abi Talib. Da haka a nan za mu fahimci cewa ma'anan wasila, Allah da ya ce ibtigal wasila, ma'anan ittikhazul wasila, wato mu riƙe wasila, wasila nan zuwa ga Allah suwa ya a'immatu ahlul bait alaihi salam, da nassi na Alqur'ani da kuma bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ne wannan tariqa din wanda Allah ya ce wa Allah istaqamu, su ne wannan tariqa din, su ne hablillahi matin, su ne wannan habl din wanda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, mu yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya. To wannan ahlul bait yayin manzon Allah su ne wannan igiyar Allah din, saboda manzo Allah ya ce inni tarikum fikum saqalain, ni na ba muku abubuwa guda biyu, kitabullah, littafin Allah, wa ahlul baiti, da iyalan gidana. A wani hadisi ya ce ala inna masala ahli baiti fikum misla safinatu nuh marakiba hanaja wa man takhallafa anha halaka. A wani hadisin kuma, ko wani ruwa ya zo da ma'anan garika, wato ƴaƴan manzo Allah su ne safinatun naja, su ne jirgin tsira. Wato misalin su kamar jirgin Nuhu ne, wanda ya hau ya rabauta, wanda kuma bai hau ba mai ya nutse. Su ne wasila, saboda a ayan da Allah ya ce wabtagu ilai wasila, mu riko da wasila. A me za mu fahimta? Bayan da mutum ba zai iya kaiwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba sai ya riko da wasila. Ba zai yiwu kai kamar tafiya ne, ba zai yiwu daga nan ka ce za ka zo daga Suleja ka ce za ka zo Abuja ba tare da me wasila ba. Zai yiwu ka zo Abuja ba tare da wasila ba? Dole sai da wasila, ko da ɓacewa kake yi. In ka ɓace ne, to wannan ɓacewan da kai shine mai wasilan ka zuwa garin Abuja. In mota ka hau, wannan mota ita ce wasilan ka zuwa garin Abuja. In jirgi ka hau, jirgin nan shine wasilan ka zuwa me garin Abuja. Da haka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa samun yardan Allah subhanahu wata'ala domin cin nasara a rayuwa, to dole ne mutum sai ya riko da wasila. Wannan wasilan ko su waye? Su ne ahlul baiti, su ne ‘ya'yan manzon Allah, wanda babu wani wa'insu firƙa ko wani ɓangare ko wa'insu al'umma ko kuma wani shahasi, wato wani mutum ko wani ɗan adam da manzon Allah ya faɗo a hadisai cewa a bi su, a yi riƙo da su, wani sama da ‘ya'yan manzon Allah. Babu wani hadisai wanda suka nuna cewa akwai wani mutum baya ga su wanda za a yi riƙo da su. Da haka riƙo da ahlul baiti nasi ne daga Alƙur'ani subhanahu wata'ala. Da haka ‘yan Shi'a ba muna bin ahlul baiti ba ne saboda zaɓe, mun zaɓe su, mun ahlul baiti za mu bi, kamar a ce wasu, kamar yadda mutane suke faɗa, ahlus sunna sun bi Khalifa Sani Awwal da sauransu, mu kuma su kuma ‘yan Shi'a sun bi ahlul bait. A'a, ‘yan Shi'a sun bi ahlul bait ne ba a matsayin zaɓi ba ne, ba a matsayin kamar arabu biyu ba ne, su sunna su bi nan, Shi'a su bi nan. A'a, su ‘yan Shi'a sun yi riƙo da me wannan igiyar Allah ɗin ne, wanda Allah subhanahu wataala ya ce faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Wanda yayi kafircewa tsagutu, duk wani azzalimi da duk wani wanda ba Allah ba, wa yu'min billah, kuma ya imani da Allah, sai ce to yayi riko da urwatul wuthqa. Me urwatul wuthqa? Imamu Ali. Imam Ali ya ce ana hablullahi matin wa urwatul lahi wuthqa, ni ne hablullahi matin kuma ni ne urwatul lahi wuthqa. Sai mun haɗu a kashi na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad Salisu Shamardali.